الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau 27 ga watan 2, 2026, wanda yake daidai da 10 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ɗora karatu na tafsiri da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka, inda muka tsaya a aya ta 11. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 12. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Na'am, idan ba a manta ba, a jiya mun ji wasu abubuwa guda uku da aka hana musulmi kan abin da ya shafi haƙƙin ɗan uwansa musulmi. Kamar yadda muka faɗa tun a gabatarwa a karatunmu na farko a wannan sura, sura ce da take koyar da musulmi laduba da haƙoƙi da kuma ɗabi'u masu kyau da sanin haƙoƙin mutane. Shi yasa wasu malamai suke kiranta Suratul Akhlaq wal Adab. Sura ce da take koyarwa musulmi laduba na zamantakewa da ɗabi'u masu kyau da ya kamata musulmi ya siffanta da su. So jiya ayar da muka karanta an yi hani akan wasu munanan halaye guda uku. Haka kuma yau ayar da za mu tashi a kanta ta ma aya ce da take hani akan wasu ɗabi'u guda uku munana, wadda bai kamata musulmi ya siffanta da wannan ɗabi'un ba. Allah maɗaukacin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann. Ya ku masu imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Ka nisanci. Allah yana hani a wannan ayar cewa musulmi mai imani ya nisanci zato mafi yawansa. Zato mai yawa daga cikin zato musulmi ya nisance shi. Kar ka zamo mai yawan zato a mutane, zato na sharri, mummunan zato. Abin da ake so musulmi shine ya zamo mai zato mai kyau a mutane. Kar ya zamo mai yawan zato mummuna a 'yan uwansa musulmai. Domin inna ba'da dhanni ithmun, wani sashe daga cikin zato laifi ne, zunubi ne. Sau da yawa abin da kake zato, har watakila zaton ya kai ga kai hukunci a wani, to hukunci za ka yi na zalunci, saboda zaton da kai din ba ka gina ba abu ne na gaskiya ba. Zato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗa, inna dhanna akdhabul hadith. Zato shine mafi ƙaryan labari. Duk abin da zato kake yi, tsammani kake yi, to kada ka yi hukunci akan wannan zaton. Balma so ake musulmi ya nisanci zato mummuna a mutane. Asali shine ka zamo mai zata wa mutane alkhairi. Duk wani musulmi kana zaton alkhairi tattare da shi. Idan yayi wani abun da zai iya zama kamar ka dan kalli abun da wani wannan, kaga mutum a wani waje da kake da ko kake tsammanin waje ne da bai kamata a gan shi ba, to sai ka ji a ranka cewa wani dalili ne watakila ya kawo shi. Ba sai ka hukunta cewa ai ya zo wannan wajen ba ne dan ya aikata laifi, ko kuma ya yi laifi da aka gan shi a wannan wajen. Sai ka tsammanci wani abu na alkhairi. Wannan shine abun da ya kamata Musulmi ya zamo yana kudurtawa a koyaushe akan yan uwansa musulmi. Kullum kana zatawa mutane alkhairi, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Yawa, wannan ayar tana nuna mana cewa kullum dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Musulmai ya kamata suna zata wa musulmai ƴan uwansu alkhairi. In ka ga wani abun da baka fahimta ba tattare da mutum, to ka zaci cewa alkhairi ne. In mutum ya maka wani abu, to kafin ka kullace shi, ka zata masa alkhairi, ka bashi uzuri. To a rayuwa ɗan adam yana da ajizanci, yana da rauni, yana buƙatar ana bashi uzuri. Daga cikin abu da zai sa kana ba wa mutum uzuri shine kana zaton alkhairi. In mutum ya zo ya wuce ka bai yi ma magana ba, to kar ka ɗauka cewa akwai wani abu a ransa, ka zaci cewa ko bai maka magana ba ne saboda wani abu. Sai ka ɗauka a ranka cewa wataƙila ko bai ganka ba, wataƙila ko sauri yake yi, sai ka masa uzuri. Kuma zai iya yiwuwa haka ɗin ne, cewa bai ganka ba, hankalinsa, an ce wai hankali shine gani, wataƙila lokacin da ya zo wuce ka yana tunani akan wani abu, hankalinsa yana wani waje, saboda haka lokacin da ya zo ya gifta ya wuce, bai ma kalle ka ba. So sai ka zaci alkhairi, ba ka zaci sharri ba. In aka zo aka ce wane kaza kaza, ka ce a kai abun da ka sani wane mutumin kirki ne, baka tsammanin zai yi wannan aikin. Maimakon ka ce a she da nake ganin sa haka, ashe munafuki ne. Aka ce wane an gan shi a waje kaza, ko an ce wane yayi kaza, ka ce a mu abun da muke zato a dangane da wane shine alkhairi. Baka da asara idan ka zata wa mutum alkhairi ya zamo kuma saɓanin haka. Amma za ka ɗauki alhaki idan ka zata wa mutum sharri ko ba sharrin ba ne, ba sharrin tattare da shi. So kullum a zuciyarka kana ba wa abubuwa fassara mai kyau, kana fassara abubuwa da fassara mai kyau da zato mai kyau. Haka ake son musulmi a mu'amalarsa, musamman waɗanda kuma kake kusanci da su, kaman iyalinka, kaman 'ya'yanka, kaman abokanka. Kullum sai kana zaton alkhairi tattare da su. Kar ya zamo baka yarda da kowa ba, kowa zarginsa kake yi, kowa zato kake yi a kansa mummuna. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmi. Abinda Ƙur'ani ya koyar da mu a wannan ayan shine nisantan zato ake yi. Duk wani abun da bai tabbata ya zama tabbas ba, tsammani ne, to ba a hukunci a kansa. So kullum kana nisantan mafi yawan zato. Zaton da aka yadda ka yi, shi yasa ba ce a nisanci zato gaba ɗaya ba. Zaton da aka yadda a yi, musulmi ya yi zato, shine zaton alkhairi wa mutane. Shi wannan kar ka nisance shi, kullum ka zamo mai zato mai kyau a mutane. Amma mummunan zato, shi wannan ka nisance shi. Kana akwai wani tsari da mutane suke da shi a zamantakewa na cewa wai kar ka yadda da kowa a wannan rayuwar yanzu, kar ka yadda da kowa. Suna cewa ihtarisu minan nasi bi su'i dhann. Zaman lafiyanka da mutane shine kar ka na zaton alheri wa kowa, wai haka shine zai sa ka zauna lafiya. Kuma wannan ba haka ba ne. Kana zaton alkhairi a farkon al'amari, kowa ka zata masa alkhairi, sai wanda wani abu ya bayyana na cewa in mai ha'inci ne yayi ha'incin aka gani, to sai yanzu kuma a ɗauke shi mai ha'inci. Ban san ko an fahimci wannan karatun ba. Akwai wanda idan ya haɗu da mutane kawai sai ya sake da su, ya ɗauke su mutanen kirki, ya zata musu alkhairi a al'amarinsa tun a farko kafin ya san su. To wannan ɗin shi mu muna wannan mazhabar. Akwai wani abokina da yake cewa kullum, wane za a da cutan ka fa, kai kowa yadda kake da shi, wai shi bai yadda da kowa ba. Kawai in ka ga mutane, duk inda ka haɗu da wani, wai kar ka yadda da shi, ɗan adam ba shi da tabbas. Mu mun fi mu za mu yadda da kai in ka cuce mu, ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Amma za mu yadda da mutum, kowa za mu zata masa alkhairi, ba za mu zaci cewa zai ha'ince mu ba ko kuma yana da wani mummunan hali ba. Ka ba wa mutane wannan benefit of doubt ɗin. Ka haɗu da mutane a farkon al'amari, to ka zata musu alkhairi, ka zata wa musulmai alkhairi. Kamar yadda muka ce hadisi ne amma wanda bai tabbata ba, amma ma'anarsa ta tabbata, zannu bil mu'minina khairan. Ka zata wa mutane masu imani musulmai, kana zata musu alkhairi a koyaushe, kar kana zata wa mutane sharri.
So zato da ya halatta mutum ya yi shi shine zato na alkhairi. Kai zato wa mutane na alkhairi. Zato mummuna kuma shari'a ta hana, sai dai idan akwai wani ƙarina, akwai wani abu da zai sa ka zargi mutum ɗin. In ka ga mutum da ɗan wani dubious abubuwa, to wannan ka zarge shi ne da dalili. In ka ga ɗan take-taken mutum akwai rashin kirki ko rashin gaskiya ko alamar rashin gaskiya, to wannan zaka zarge shi. Amma wanda baka ga komai ba, asali shine ka zata masa alkhairi. Ka shawo kwana da daddare, ka ga wani a wani lungu, ka ce watakila ko ya zo duba wani ne. Magar ce, ha shewa ne, ina ganin sa a masallaci kullum kamar na Allah, sai na gan shi a lungu da daddare. To daga gan shi a lungu da daddare, kamata ya ka zaci alkhairi, ba ka zaci wani abu a ranka ba. Za ka iya ɗaukan alhaki na mutum, ka zarge shi da wani abun da ko ba haka ba ne. To a ƙarƙashin wannan kuma yana da kyau musulmi shi kuma ya nisanci duk wani abun da zai sa a masa mummunan zargi. Kar an ce ana zato mai kyau, kai kuma a ganka ko kuma kana saka kanka a mawaqi'ut tuham, inda bai kamata a ganka ba, sai kana zuwa inda bai kamata a ganka ba, ko kana yin wasu abubuwan da za a tuhume ka. Ka kiyaye wannan kai ta ɓangaren ka. Duk abin da zai jawo mutane su zarge ka ko su kasa fahimtar ka, to ka kiyaye, kar ka yi. Akwai inda bai kamata a ganka ba, to kai ƙoƙari kar a ganka a wannan wajen. Akwai yanayin da bai kamata a ganka ba, kai ƙoƙari kar a ganka a wannan yanayin. Duk abin da zai jawo mutane suna zargin ka, to kai kuma ka kiyaye. Kar kana jefa wa mutane shakku, a ganka a wani waje, ce to ai kana kiyayewa. Kuma saboda kada mutane su halaka saboda kai, idan ka tsinci kanka a wajen da za a iya zargin ka, to kana bayani. Kana bayani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana itikafi da matarsa Safiya, ta ziyarce shi da daddare. Matarsa Safiya ta ziyarce shi da daddare a masallacin da yake itikafi. Manzon Allah sallama sai ya taso domin ya raka ta. Ya fito daga masallaci, suka tsaya suna tattaunawa da ita a hanya. Sai wasu sahabbai suka zo wucewa, suka ga manzon Allah da daddare kuma tare da wata mata. To sai suka fara sauri suka wuce. Akwai ɗan dai alamar irin mun gankan nan. Ka san mutum ya ɗan yi gyaran murya ma ɗan abun nan. Ya ce, wane kamar jiya da daddare kai na gari. Ko kuma ya ce, wane ni kam ɗazu na wuce motarka a waje kaza. So inda ka san bai kamata a ganka ba, tsince ka, in kai kwatsam ka zo wajen, to ko wani abu ya sa aka same ka a wajen, to kai bayani. Manzon Allah salama a gan shi da mace da daddare, kaga wani hey wani zato ce, to ya Rasulullah, kuma da daddare da wata mata, me yake faruwa? Manzon Allah salama sai ce, ala risli kuma, ce ku dan dakata, ku saurara, innaha Safiya binti Huyay. Ce wannan da kuke gani tare da da kuka gani tare da ita, iyalina ne Safiya. Suka ce, haba ya Rasulullah, mu ai ba za mu zarge ka da wani abu ba, ba ma tuhumar ka da wani abu, sai ba ma zaton komai ta tare da kai sai alkhairi. Manzo Allah sai ya ce, a'a, gwara na warware muku, saboda inna shaytana yajri min ibni adama majarad dam. Shaydan yana yawo a cikin jinin mutum, yana yawo a jikin mutum kamar yadda jini yake saurin yawo a jikin mutum. Yanzu nan yanzu nan shaydan zai saka maka wani zargi da wani tuhuma akan mutanen da bai kamata ka tuhume su ba. To shi yasa ake da buƙatar idan ka tsinci kanka a wani waje irin wannan, to ana samun caveat. Ka ce wa mutane fa an ganni a waje kaza fa. Akwai inda yanzu bai kamata in kana da mutunci a ga motar ka ma ta yi parking a wajen ba. Ko a ga keken ka ko mashin ɗinka a wajen, wani bakin gidan giya ne ko bakin wani laifi ne, sai a ganka a wajen, ce ai kai ba wannan, ko wazi ka je wani ba zai fahimce ka ba. Sai kana kiyayewa kai kuma. Sai kana dan ɓadda bami. In ya kama za ku je gidan giya wa'azi, to kar a je da motar ka, sai a je da motar Hizba. Kar a ce barisa wallahi ɗazu muka wuce motar ka a kari a ƙofar wani gida. Kafin ka yi bayani ma wani ya riga ya fassara da abin da yake so. To sai mutum yana kiyayewa duk abin da zai sa a tuhume ka, a maka zargi mummuna, wani ya halaka saboda kai, to ka kiyaye kai kuma kar a ganka irin wannan wuraren. Wannan shine abin da musulunci ya karantar. Idan kuma ka ga wani akan wani abu da yake da wani zargi, to maimakon ka zargi sharri, in ba kana da wani hujja ba, to ka zargi alkhairi.
Ka nisanci jifan mutane da hukunta su da abun da kake zargi a ranka. Komi aka yi kaza ne, komi aka yi kaza ne, ba wa abu kyakkyawan fassara in ya shafi musulmi. Wannan shine ladabin da wannan ayar ta koyar da mu dangane da zargi. Sai aka sake magana akan wani abu daban ƙarƙashin wannan ayar, shine wala tajassasu. Shi zargi yana iya haifar da wani abun daban. In kana zato mummuna a mutane, kana zargin mutane, baka yarda da su ba, to wannan yana iya jawowa kuma ka fara tajassus, wanda shi ma tajassus wani laifi ne mai zaman kansa wanda musulunci ya yi hani a kai. A tajassus shine kana bibiyan mutane don ka kama laifinsu, shine a tajassus. A musulunci haramun ne mutum yana bibiyan mutane don ya gano wani abun da suke aikatawa na laifi. Idan ka ga mutum wataƙila inda kake zargin wani abu, ba a ɗora ma nauyi kai bincike ba, domin Allah bai turo ka wakili ba akan wani. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay. Ba a ɗora maka nauyi akan hisabi a mutane ba da ganin me suka yi mai kyau, me suka yi mara kyau ba. Kai naka aka damu da ya kamata ka damu da shi, al'amarinka ya kamata ya dame ka, ba al'amarin mutane ba. Ya wanda zai naɗa tarko ya ta bincike akan mutane, ya ce kullum nakan ga wane da daddare yana biyowa nan, ya shiga lungun nan nan, ni ina yake zuwa ne? Tajassus haramun ne. Kana ko kuma ya ka bi shi ta duhu, ka bi shi kaga ina zai je, wani gida ya shiga, me ya je yi. Kar kana bibiyan mutane. Wannan ɗabi'a ce mummuna. Ba a bibiyan mutane a ga me suke yi. Ana mu'amala da musulmi ne da abun da ya bayyana zahiri ka gani, to da shi zaka masa hukunci. Abun da bai bayyana ba baka hukunci. Amma yanzu rashin kirkinmu ya kai har yara ake amfani da su don a yi tajassusi. Sai ka kira yaro ƙarami ka ba shi kuɗi, kana tambayansa akan wani abun da ya shafi sirrin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko gidansu. Ko ka ɗauki yaro yana maka CID, yana bincika maka halayen wani, ko yana bincika ma abun da yake faruwa a rayuwar wani. Yanzu kuma zamani ne ma da ake amfani da abubuwa na waya, kyamara, kana bibiyan mutane, kana naɗan abubuwan da suke yi. Mutum kuna magana he ajiye waya tana ɗauka. Ko kuma kuna magana da shi a waya yana naɗewa, yana recording, yana ajiyewa saboda ya kafa hujja da shi. Wannan duka cin amana ne. Kar kana tajassusi, kar kana bincike akan laifi, sai abun da ya bayyana maka. In laifi ya zo ya bayyana maka ka gani ƙarara, to sai ka yi hukunci. Amma haka kawai ka zamo mai bincike, musamman a mu'amalarka da iyali, mu'amalanka da 'ya'yanka, ba ce kana binciken su, kana binciken diddigin mutane ba. Duk wanda aka man nuqishal hisaba udhiba. Duk wanda ka bi diddiginsa dole ka kama shi. Kai ma aka bi diddiginka aka ƙure ma bincike, dole a kama ka da wani abun da ba shi ba ne. Ba a yi wa mutum kwakwaf a bincike shi ta ko'ina. Duk wanda ake masa wannan binciken tajassus, kana binciken mutum don ka gano laifinsa, ka haɗa wayarka da wayarsa, kana ganin me yake yi. Yanzu har abin da communication da wani yake yi tsakaninsa da mutane, to wani yana naɗewa, yana naɗewa. Duk maganar da kake yi da wani, to wani kuma a gefe yana nan ya haɗa wayarsa da wayarka ko wani na'ura, yana ɗauko bayananka don ya ga me kake yi. Wannan mummunan ɗabi'a ce. Shi musulunci baya so a kama laifin mutum. Baya so duk hanyar da zaka bi ka kama mutum ma da laifi, to musulunci toshe wannan hanyar da yake so ka yi. Ban san ko an gane ba. Maimakon ka buɗe wa kanka hanya na bincike akan mutane, to musulunci so yake yi ka nemo hanyar da zaka na toshewa kar ma ka ga laifinsu. Duk abin da zai sa ka ga laifin wani ko ka gano laifinsa, to kai toshe wannan abun musulunci suke so a yi. Ba wai a nemo hanyoyin da za ana bibiyar mutane ana binciken su ba. Ci gaba ba ne, ba wayewa ba ne. Kana bibiyar matarka, kana wayarta, duk wanda ta yi waya da shi sai ya shigo ta wayarka. Wani budurwa ce ma Ba auren ta yi ba, amma ya je ya haɗa wayarsa da nata, duk abin da yake faruwa a rayuwarta. Akwai private life a musulunci, akwai privacy, right to privacy. Kowane ɗan adam, ko a aure, a gidan aure akwai marital life, akwai kuma private life, akwai private affairs, akwai marital affairs. Akwai abin da kai da matarka ya shafe ku, ya shafi zamantakewan aurenku. Saboda haka wannan ya kamata ka san me yake faruwa, ita ma ta san me yake faruwa, ko ku yi shawara, ko kana bibiyan me yake faruwa. Wannan abun da ya shafi aure ne. Akwai abun da kuma ya shafi rayuwarta, akwai abun da kai ma ya shafi rayuwarka, wanda ba dole sai ka sa matarka a ciki ko dole sai ta shiga ciki ba, ko sai ka shiga nata ba. Kar kana bibiyan matarka, kana saka mata ido, kana sa mata CID, kana binciken abubuwanta dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya. Wannan ba wayewa bane ko ba shari'a bane. Manzo Allah sallama ya hana idan mutum yayi tafiya ya dawo cikin iyalansa da daddare. Me yasa aka hana ka yi tafiya ka dawo cikin iyalanka da daddare? Saboda kar ka same su da wani laifi. Kar ka same su da wani abu na laifi ko na tuhuma. To sai aka ce in ka dawo tafiya, ka tsaya ka kwana, in ka iso gari ka kwana a masallaci ko a wani gida. In ka baka iso gari ba, ka tsaya a wajen gari ka kwana, da safe sai ka shigo gida. Musamman a wancan lokacin da babu waya, balle ka sanar cewa ina dawowa lokaci kaza. Amma wani sai yayi sallama a gidansa kamar yayi tafiya, sai ya dawo da rana, wai ya ga me wace wainar ake toyawa. Wannan ba nagarta bane. Asali wannan ya saba wa zato mai kyau da ake so a mu'amala, shine kuma zaman lafiyanka. So kar mutum ya dawo cikin dare ya samu matarsa babu kimtsi, sai ya ji haushi, ko ya samu gidansa babu gyara. Ita mace da wahala ta yi abu don Allah. Ba a gina mace tana yin abu wai don Allah ko don kanta ba. In ka ga mace ta yi kitso ko lalle, to ba wai ta yi ne don jin daɗin jikinta ko don tsaftanta ba, a ta yi ne don wani. Dole akwai wanda ta yi don shi, ko mijinta ko saurayinta ko ƙawaye, za a yi biki. In ta saka kaya, shi yasa a yadda ɗabi'a ta yake, ta je aka mata ɗinki, in ba ce ta yi kyau ba, to bata ci ba, kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba. Ta yi ɗinki a banza kenan. Ko bai yi kyau ba, ka ce mata, "Wow, ai wannan, wai wannan abu nan kayan yayi kyau," to ta ji daɗi. Ta kayan he kaga tana yawan saka shi. Idan kuma ta yi ɗinkin ta mai kyau, ka ce bai yi kyau ba, ka gani yanzu ne ɗinki na, ko ya maka kyau ko kar ya maka kyau, uwarsu ɗaya uwansu ɗaya, duk ɗaya ne. In ka ce bai kyau ba ma ni oho, in ka ce ya yi kyau ma oho ce to. Amma mace yanzu ta ɗinka kaya mai kyau mai tsada, tana son kayan a ranta, sai ta zo mutum ɗaya ya kushe, na biyu ya kushe, wala kyautar da shi za ta yi ko ta daina sakawa. Ta je ta duba madubi, an ce rigar nan ba ta yi kyau ba fa. Sai ta ji kuma sai ta zama convinced cewa bai yi kyawun ba. So saboda haka mata da yake ba yin abu suke yi ba saboda ɗabi'a ko saboda haka kawai ba, sai ka yi tafiya matarka ta yi wata 6 ba ta yi kitso ba, ba ta yi lalle ba, amma ran da aka ce kana dawowa, in ta sani, dama wanda ya waye ko ya iso gari, in ba ma baka same ta a waya ba, to sai ka aika jakanka, sai a kai gida, ina zuwa. To kafin ka je ka dawo a cikin minti 15, sai a abun da kwana 15 ba a yi shi ba. Sai ta ce, "Maza maza, babanku yanzu zai dawo, duk a tattara nan, a gyara nan, a wanke can." So mace in mijinta ya nisa da ita baya gida, sai kaga ta zauna babu kimtsi, ko kuma wataƙila akwai ɗan abubuwan da ya ɗan hana ma kaga ana yi. So da zaran yayi alerting ɗinta cewa ya dawo, to sai ta kauda abun da ya kamata a ce ta kauda shi, bai kamata ya gani ba. Dan abun da za ta yi ta gyara kuma ta burge shi, sai kaga ta tashi ta yi. To wannan yake hukunta kar mutum ya dawo iyalinsa kawai ba zato ba tsammani, he ta gan shi kawai a gida, saboda zai iya kama ta da laifuka da kurakurai, wadda kuma musulunci so yake yi duk hanyar da za ka yi ka kama matarka da laifi ka toshe shi. Kar ka ce kana so a zo ana gaya maka abun da matarka take yi ko abun da wani yake yi. A'a, kana ka ce kai ba ka so ka ji kawai. Abun da ka sani akan wane alkhairi, so ka tsaya a nan. Yanzu in muna tare da alaramma nan muna karatu, sai wani ya zo ya ce min, "Na kuna wa'azi da wane fa yana jama baki, amma ba dai in haɗa ku ba, gaskiya fa wane duk inda ya je zagin ka yake yi." To haka tunda ban sani ba, kai ka zage ni yanzu da ka zo ka gaya mu. Ba zan kuma je na bincike wani ce yanzu me kuke gani, kaɗan ƙwanƙwasa mun shi Har ya ce ka kwankwasa wa mutum wai ka ɗan ji. Babu wannan a musulunci. Kar ka buɗe ƙofan da za a zo ana gaya maka me mutane suke faɗa a kanka ko me mutane suke yi. Ba ruwanka, kai abin da ka gani a zahiri kawai hukunci da shi. Shi yasa manzon Allah sallama ya yi declaration a sahabbansa, ya ce wa sahabbansa: "La yukhbiruni ahadun an ahadin shay'an." Kada wani yana zuwa yana bani labari akan wani daga cikin sahabbaina. Kar wani yana zuwa yana tsegunta mun wani abu akan sahabbaina. Ba burgewa ba ne yanzu wani ya zo yana maka tsegumi, yana ma tsegumi akan wanda kake tare da su. Ba burgewa ba ne. Kar ka ce, "Wallahi wani ashe yana ƙaunata, ya zo ya gaya mun kaza, ya gaya min kaza, ashe wane da wane duk da nake zaune da su, ashe ba zuciya ɗaya suke zaune da ni ba." A'a, ba nagarta ba ne. Kana zuwa, ana zuwa ka buɗe ƙofa, ana zuwa ana kawo maka tsegumi akan mutane. Ce, "Eh, wane da kuke tare da shi, kaji kaji, rannan ma kaza, jiya ma kaza, ranar ma kaza." A'a, wannan ƙofar toshe ta za ka yi. Kar ka buɗe ƙofa da za ana zuwa ana aibanta maka mutane. Manzo Allah sallam ya ce, "Fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadar." Ina so kullum na fito cikin mutane na, to ya zamo na fito zuciyata fes akan kowa, ba wani wanda zan gan shi na ji haushi. Kamar yadda muka ce, wanda ya je ya zage ka, kowa ana zagin sa bayan idonsa, kowa. Za a samu wanda zai je ya zage ka bayan idonka, in kun haɗu kuma ya bayyana maka fiska ta girmamawa. So idan ya zamo ana gaya maka, ana maka tsegumi, to sai ka ga mutanen da kake zaton alkhairi tattare da su, an zo an gaya maka, sai ka ga in ka fito kana jin haushin wancan, kana jin haushin wance. So wannan toshe ƙofar shine abin da ya dace. Kana toshe wa mutane ƙofa. Idan ana maganar ka, to kar ba wai mutum ya zo yana gaya maka, yana kawo maka gulma, kana kusanta irin waɗannan mutanen da kai ba. Ka nisanta kanka da duk mutumin da kana zaunen ka lafiya zai zo yana kawo maka tsegumi. Ni shi yasa ko aiki na je a kotu ba a bani labari a ce ma'aikaci wane ga halinsa, ma'aikaci wane. Kowa zan in na zo, in mutum 10 ne, in mutum 5 ne, kowa kawai mutumin kirki ne. Shine abin da musulunci yake ya tarbiyyantar da kai, kana zato wa kowa alkhairi. So kowa ni a wajena mutumin kirki ne, ba za ka bar labarin wane, ce min wane yana da hali kaza, a'a. Duk wanda kuma halinsa ya bayyana mun, to sai na mu'amalance shi da halinsa da na gani na sani. Kar ka ce, "To yanzu an kawo ni kotun nan, ina so a bani labari halayen ma'aikatan. Wane ne mai kirki a cikinsu, waye mara kirki?" Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Wala tajassasu kenan. Kar kana bibiya, kana leƙe a mutane, kana binciken halayensu, ka san me suke yi, ina suka je, ina suka dawo, me suke aikatawa. Babu, ba ɗora maka komai na bincike akan mutane ba. Ka je ka sa kunnenka kana ƙoƙarin jiwo ta magana da wasu suke yi, kana leƙawa da ido, duk wannan tajassus ne. Manzon Allah sallam ya ce duk wanda yake man tasamma ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun, duk wanda yake ƙoƙarin ya ji wata magana da wasu mutane suke yi, alhali sun nuna ba sa so wani ya je maganar. Duk wanda kuna zaune a cikin jama'a sai kaga ya koma gefe da wani za su yi magana, inda yana so kowa ya ji maganar, a nan za su yi magana, ba zai keɓance da wani ba. Duk wanda ya koma gefe yana wata magana, sai kai kuma kake ƙoƙarin sato ji, shine tasamma. Manzo Allah ya ce subba fi adhanihi al'anuku yawmal qiyama, ranan kiyama za a cika wannan kunnan da dalma narkakiya. A sa dalma narkakiya a cika kunnenka saboda ƙoƙarin jiyo maganganun mutane da sirrin mutane. So mummunan abu ne ka yi ƙoƙari ka zama mai tajassusi da bincike, ka sa kunnenka a can, ka leƙo can, ka gane me ake yi, ka binciko can. Ba wanda ya ɗora maka wannan aikin. Kuma duk wanda ya zamo sana'arsa shine bincike akan halayen mutane da aibubukansu da nemo sanin sirrinsu, baya gamawa da duniya lafiya. Ka faɗa, ni ne na faɗa. Duk wanda yake shi kawai ɗabi'arsa shine yana laɓe, yana sauraron mutane, yana bibiyan mutane, ya sa a bincika masa halin wane, ya bibi wane, ya gane halinsa, Me yake aikatawa dan ko ya yada. Musamman duk wanda yake wannan assignment din, ai ba a banza ba ne. Duk wanda kaga yana ta bin diddigi ya gano wani abu, wataƙila zai sayar da wannan abun ne a wasu, ko yana so ya ɓata wannan mutumin ne, sai yake masa bincike, ya masa bincike dan ya gano ya yada. Ce to ai wane, ai kai kake ganin sa abu nan, ni ganga ba rufi nake ganin sa, kai kake ganin sa da sutura ko da riga, baka san halayensa ba na bayan fili, ni na bincike shi tsaf. CID kenan. Wanda shari'a ta yadda a yi bincike a kansu shine wanda suke da laifi, wanda aka kama su ko ake tuhuman su da laifi, to wannan za a yi bincike a kansu. In kai jami'i ne da gwamnati ta ɗauke ka dan ka yi bincike na sirri akan wani wanda ake tsoron yin bincike a kansa yana da muhimmanci, yana da alaƙa da ko tsaro na ƙasa ko na gari, to wannan yin bincike a kansa daidai ne. Wanda aka ga wata alama shi ma, ba a ce gwamnati ya zamo baka da wani private life, gwamnatin ƙasar ku tana naɗan duk abin da kake ba, shi ma ba daidai ba ne. So idan da buƙata na ai bincike akan wani ko akan wasu, to wannan ya halatta ai bincike. Amma haka kawai ba gaira ba dalili ka zamo mai bincike, ka zamo kai ba ɗan jarida ba, amma kullum kana ta bibiya, kana tambaya me yake faruwa a can, me yake faruwa a can, kana bincike akan mutane, makwabcinka, abokinka, kana bibiyansa, kana bibiyansa, to ƙarshen labarin shine wallahi ba za ka gama da lafiya a duniya lafiya ba. Wannan ɗabi'ar in mutum ya siffanta da ita, to zai wulaƙanta. Wanda yake ƙoƙarin yana bin aurat na mutane, laifukansu. Asali shine ma idan ma ka gano laifin ba tare da bincike ba, asali shine to ba a halatta maka kuma ka yaɗa abin da ka gani na mutane ba, na aibukansu. Ban san ko an gane ba. Haka kawai, haka kawai ka karyo kwana, sai ka ga wani da wata mace da ba muharramarsa ba, misali, a wani yanayin da bai kamata ba, to sai ka kauda idonka ka tafi abunka. Kauda idonka ka tafi abunka. Amma mutum yanzu ne mutum ya dora ka a Facebook, ce lokacin da ake ba wa wane cin hanci, wani ya ɗauka. Lokacin da aka yi kaza da kaza, sai ya ce muna da recording ɗinka, za mu fito da shi. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
So wannan ethics ne ko 'yan jarida, kar ka zamo mai ƙoƙarin yaɗa labari na sharri. Kullum gidan jaridanka ƙoƙari yake ya ji wani abu mummuna yana yaɗawa. Ko kai kuma halinka kawai kana bibiya halayen mutane, ka gano laifukansu don ka zo kana yaɗawa. Wanda suke yaɗa ɓarna, suke ƙoƙarin yaɗa ɓarna akan mutanen kirki, haka kawai kana binciken mutane, kana ɗauko wasu labarai na sirrinsu, na laifukansu, kana yaɗawa. Allah ya ce waɗannan mutanen suna da azaba mai girma a duniya. Shi yasa muka ce ba za ka gama da duniya lafiya ba. In dai ƙoƙarin gano laifin mutane ne sana'arka da yaɗa laifukansu, to Allah ya ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. E, duniya da lahira Allah zai azabtar da duk wanda yake da wannan ɗabi'ar. Duk wanda ya ga babu lada da zaka samu in ka zo ka fallasa mutum, ka faɗi laifinsa, ka tona masa asiri, babu wani lada da zaka samu. Bal ma laifi ne. Eh, laifi ne. Rufawa mutum musulmi asiri shine asali. Manzo Allah ce man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda yake sitirta mutane, ya ga laifinsu sai ya shiru, ya shiru kaman bai gani ba, ya kauda ido. To ranan kiyama Allah zai kauda ido akan laifinsa. Eh, kaga riba ka ci. Eh, riba ka ci. Ka koya wa kanka rufe ido akan duk wani abu na aibin mutane da laifukansu. In ka gani ma kauda ido, kar a ji a wajenka. Eh, kar kana yaɗa sharri akan mutane ko ka gani, balle kuma ma abin da baka gani ba kana ƙoƙarin bibiya. Man tatabba aurata akhihi, duk wanda yake ƙoƙarin bibiyan wani laifi na wani mutum, Ya sa ya dana tarko, yana bibiya, yana bibiya, to Allah kai kuma zai bibi naka. Duk wanda yake bibiyan halayen mutane, to Allah zai bibi nasa laifin. Maimakon a yafe maka, kai ma sai a bi diddigi, sai an samo laifinka. In Allah ya tashi nemo laifinka kuma, saƙon ɗaya yayi yawa, Allah ya ga laifinka, ya gano laifinka kuma ya yaɗa laifinka. So kada mutum ya siffanta da tajassusi, na bincike. In matarka ne, har abincin da kake abu nan, sai ka bi kana abu nan cewa ko tana sayarwa, ba gani ba fa. Sai ka fara bincike, hala tana sayar min abinci, in ta fita anguwa, hala tana ƙara. To wanda ta fita anguwa sai ta ƙara ta je wani gida, ai ta yi laifi wa Allah. To ka barta da Allah. Ran da ka kama ta ka ganta, sai ka yi mata faɗa, amma ba a ce kana bibiyanta ba. Akwai wanda in matarsa ta fita sai ya bi ko ya sa an bi, a je a gane masa ina ta je. Duk abin da har ya kai wannan matakin zargin, ba ka yadda da ita ba, sai ka rabu da ita. Yanzu mutum ne zai zo alarma ya ce matarsa na watakila suna da 'ya'ya ko biyu ko uku ko sama da haka, ya ce matarsa ne tana chatting da wani, ko tana hira da wani, ko kaza, matarsa. Kaga mutum yana da kan gado, yana da tsari, ba za a ji wannan labarin a wajensa ba. Sai mutum ya kama matarsa da wani, ya kama ta, matarsa ta aure ta sunna, ya kama ta da wani, tana mu'amala da wani, sai ya kai magana yan sanda ko a civil defense ko a kaza ko a kotu. In akwai wanda ya kamata ka sitirta shi, shine iyalinka. In akwai wanda ya kamata ka sitirta shi, shine mijinki. Aure ba ƙaramin al'amari ba ne. Qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Sai shikenan, sai ka duba, za ka iya yafe mata. Daga ƙarshe kuma mutum ya ga gafa ya yafe, an dawo kuma an ci gaba da zama, kuma ya faɗa wa wannan, ya faɗa wa wannan, ya shiga gari da maganar. Wallahi wata yarinya da aurenta ya mutu, an fi shekara ana so a ji me ya kashe auren. Ni sun burge ni, ba ji ba me ya haɗa ta da miji, kawai Allah ne ya kawo ƙarshen zaman. To wannan shine nagarta. Kai da matarka kun samu saɓani, ka kama ta da laifi ko sata ko kaza, sai ka ɗauke ta ka da ita wa iyayenta, ce ga wance na sake ta. Duk duniya ba inda ba wata doka da ta ce in ka saki mace sai ka faɗi dalilin sake ta, ko a rubuce ko da baki. Eh, ka ce sata take min. A gurin shan shayi ya ce ni ai mata ta ɓarauniya ce, sata sau nawa na kama ta. Aba. Ko wani ne ka kama shi da sata, ba haramun ne kana yaɗawa. Abin da ya kamata shine ka sitirta shi. To balle iyalinka. Sai ka ce to na sake ta saki ɗaya, me ya haɗa ku? Ka ce Allah ne ya kawo ƙarshen zaman. Idan ka saki mace, to sai kuma a rufe baki, ba a fito a ta yaɗa sharrinta, sai ya ba ai wance ai ba ta iya zama da ba ta iya zama aure ba ai. Ai sata take ai a gidanta na baya ma, ashe abun da ya fito da ita kenan. So ba a ce sai ka faɗi aibin matarka ba, ko tana da aibin. Iyakaci in ba za ka yi haƙuri ba, sai ka sake ta. In za ka iya rufa mata asiri, ka yi mata nasiha da wa'azi, shikenan, sai ka tsaya a nan. Amma ka fito kana aibanta iyalinka, kana cewa saboda kun rabu, kana faɗan laifuka, ta yi kaza, ta yi kaza, tana da halaye kaza da kaza. A'a, wannan ya saɓawa amana, cin amana ne na zamantakewa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kada sashen ku suna rada da gulma da cin naman juna. Wannan ɗabi'a ce mummuna, yana cikin kaba'irul dhunub, mutum ya zamo mai faɗan aibin mutane. Ka zauna kana hiran mutane, ka faɗi wa laifin wannan, ka faɗi na wani, duk inda ka zauna sai ka ambaci wani kuma da mummunan abu. Riba shine zikruka akhaka bima yakrah. Kana faɗan abu mummuna akan ɗan uwanka musulmi. Duk inda ka zauna dole sai ka yi maganan wani, sai ka ambaci mutane ɗaya bayan ɗaya, ka faɗi laifukansu. Yau ka ambaci wannan, gobe ka ambaci wannan. Wannan shi ake kira ghiba, kuma yana cikin kaba'irul dhunub, yana cikin abun da yake cinye wa mutum ayyukansa masu kyau.
Duk lokacin da kake cin naman mutane, to da ladanka da ayyukanka na ladanka za a ɗauka a basu, ko a ɗauko ayyukansu na laifi kuma a baka. Saboda kamar ka fito ne kana kyauta na ayyukanka da kake yi masu kyau, da sallanka da azuminka da dukkan ayyukan ibadan da kake yi, to kamar kana rabawa waɗannan mutanen ne, kana musu kyauta da ayyukanka a lokacin da kake magana a kansu. So wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku suna cin naman sashi, suna faɗan laifukan sashe. Kamar yadda muka ambata a baya, idan ka ga laifin ma mutum musulmi, abin da yake tsakaninka da musulmi shine nasiha. Nasihar ma kuma ba a cikin mutane ba, ka sirranta masa nasiha. In za ka iya wannan, kana da dama da za ka isar wa mutum ka yi masa nasiha, falillahi alhamd. In baka da wannan daman, shikenan, ba buƙatan kai ta zuwa. Yanzu ne mutum zai yi laifi, zai yi wani abun da bai kamata ba, sai a tashi a je can a faɗa, a tashi a je can a faɗa, a tashi, amma a rasa wani mutum ɗaya, rajulun rashid, mutum ɗaya wanda zai zo ya same ka ya ce, "Alaramma, abunan ɗabi'a kaza da kake ka daina, zai zubar da mutunci ko kuma saɓa wa Allah ne." Ya zo ya yi maka magana, kana dukan matarka, ya ce, "Alaramma, ka daina, ka ji tsoron Allah." Amma ya je a can a faɗa, a dukan matansa, yanzu ma tana gida, yanzu ma na gansu a Sarkin Daji, an je an mata abu nan, ya buge ta. Ce matar sai da ka ba matarka ba, to me ya shafe ka? Wani sana'arsa kenan, gari ya waye ya faɗi laifin wannan, ya faɗi. So wannan yana biyo bayan tajassus da mummunan zato da kake yi da bincike akan mutane. In ka samo abin da ka samo kuma ka je kai ta yaɗawa, ce wane kaza, wane kaza. So ka ambaci mummunan abu akan wani shine ka ci namansa, kuma haramun ne, Allah ya hana, manzon Allah sallama ya hana. Kada ka ɗauka cewa justification ne idan zaka ce, "To ai ko a gabansa zan faɗa." In ka ga mutum ka faɗi laifinsa a gabansa, ba wai nasiha ka masa ba, aibanta shi da kai shi ma laifi ne a wajen Allah. Ka zo kawai ka samu mutum ka aibanta shi, ka gaya masa laifinsa a babin nasiha, wannan abu ne mai kyau. Nasiha tana da babinta. Akwai malamin da Ibn Rajab Al-Hanbali littafi guda ya rubuta akan ya ake nasiha, dan wani bai iya nasiha ba. Sai ya zo ya same ka a cikin abokananka, yanzu wani matarsa ma ya mata faɗa a cikin 'ya'yanta. Ai wannan ba nasiha bane. Ana sirranta wa mutum nasiha, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Ka kira mutum gefe, ka zo ka same shi daga kai sai shi, sai Allah wane, wata magana ce ta kawo ni muhimmiya. Mun samu labari kana dukan iyalinka, wannan ɗabi'a ce mummuna, kaza kaza kaza, haka zai iya jawo a hana maka aure. An ce ka rabu da wata mata ma akan wannan ɗabi'a. Kaga in ka ci gaba yanzu wannan kuka rabu da ita, sai a zo ana abu nan, ana jifan ka da wannan. Da Allah ka kiyaye, ba abu ne mai kyau ba. In mutum ne a wajen aikinsa yake wani abu da bai kamata bai, ka zo ka same shi, cewa ne da Allah a wurin aikinka an ce kana kaza, ko karɓan kuɗin mutane, ko kana kaza, ka ji tsoron Allah. In jami'in ɗan sanda ne ko a alƙali ne yana karɓan kuɗi, yanzu waye zai maka nasiha a wannan al'umma ta? In alƙali zai yi shekara 35 na aiki, da laifukansa da daidai ɗinsa duba, ba wanda zai yaba wa daidai ɗinsa, ba wanda zai masa nasiha akan mummunansa. In aiki kake yi, kai accountant ne, kuɗin mutane na shigo hannunka, da wahala a samu wani mutum ɗaya da zai zo ya ce maka, "Wane, ka ji tsoron Allah, amanan da aka baka, in ka ɗauki kwabo ɗaya ba tare da haƙƙi ba, Allah zai kama ka akan wannan, Allah zai azabtar da kai. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye. An gaya mana kaza, an gaya mana kaza, ka kiyaye." Nasiha, ba wani wanda zai maka wazi yanzu. Ai dai ni zan maka, an gaya min. Da wahala wani ya zo ya same ka ya maka nasiha kuma da gaske da zuciyarsa. Amma in aka ce ana zargin wane da almundahana, to har waya wani zai buga wani, "Kana da labari kuwa wane? Kana da labari? Kai je can, ka je can." Akwai inda ya halatta ka yi magana, a inda ake neman gyara ko maslaha, ko ka kai complain akan mutum, ko a dai inda muhallin magana ce, ba wai kawai ka yada dan ka more ba. Akwai yadawa na amore, akwai yadawa na maslaha. Je ka samu wani wanda kake ga zai iya magance wata matsala, ko zai iya bada shawara, ko kuma zai cutu da rashin sanin ɗabi'ar. Kaga Wani suna ƙulla magana, zai ɗauki kuɗi, za su yi kasuwa da wani wanda marar amana ne. Ba za ka ce gulman musulmi ba kyau ba, ka san cewa aka ba shi wannan kuɗin zai cinye, ka sani, sai kuma ka koma gefe ka ce a ba ruwan. Morally kana da hakki ka zo ka samu ka ce, to wane, eh, na ga kuna magana za ku yi kasuwanci da wane, kana da labarin ya cinye kuɗin wajen mutum takwas, da wane da wane da wane, yanzu kai ne na tara. Eh, amma in za ka bashi kuma ba komai. Eh, ba cewa kai kada a bashi ba, amma dai lalle ka bincika yana da ɗabi'a kaza. Eh, yana ɗabi'a kaza. In aure ya zo nema, ce aure saki yake yi. Eh, kada sai an yi aure kuma abin nan ka ce aurensa 10 inda wannan 11. Eh, wannan duba ba laifi ba ne. Eh, saboda kar mutum ya faɗa. Eh, a babin aure shi ba a rufa wa mutum asiri. In mutum ya zo neman aure yana da wani mummunan ɗabi'a, to ka fito ka faɗa, musamman an tambaye ka, an bincika a wajenka, kar ka ɓoye ka ce kai kana so ka rufa masa asiri. A'a, wannan tunda zai shafi haƙƙin wani, ba magana rufa asiri. Ko mutum ya saci kayan wani, sai ka ki ka ce za ka rufa masa asiri. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Dan ka yi ka je ka ba da shaida ka ce barawo ne, dama yana yi. Akwai abun nan, akwai wata Fatima bintu Qais, wata sahabiyar manzon Allah sallam, ta abun nan, ta zo neman shawarar manzon Allah sallama akan masu neman aurenta mutum uku. So in za a yi aure, babu laifi a yi bincike, a yi shawara, amma ana shawara da mutane masu kirki kuma masu ra'ayi, wato masu ilimi da sanin zamantakewa. Yanzu za ka yi aure, ba za ka je ka yi shawara da mata ba ko da kaza, su waɗannan zai emotional. Kai ka duba mutanen da ya dace manya, sai ka shawarce su, babu laifi. To ta zo neman shawara wajen manzon Allah sallama, ta ƙirga mata wa manzon Allah cewa akwai masu neman ta, akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, duk sahabbai ne masu daraja, akwai Abu Jahm, sannan akwai Usama ibn Zaid. Tace waɗannan mutane guda uku sun zo nema na aure, me ye shawararka? Waye kake ga ya kamata? Manzon Allah sallama sai ya ce mata Muawiya wa su'ulukul la mala lahu. Shi Muawiya gaskiya ba shi da kokobo. Yanzu wani in ya ce yana so yarsa ta aure mai kuɗi, ko yarinya ta ce tana so ta aure mai kuɗi, ba laifi ba ne ta auri. Kai kana so ka sai da akuya ta da tana ci ma danga ne. In aka ce maka wane bashi da sana'a, sai alaran ma fa iya Qur'ani ne da yake rerawa, in babbar riga na ma sadaka aka bashi, kare zo ya babu da barazana, sai ka faɗa wa iyayen yarinya ka ce gaskiyar magana bai da sana'a ta kamammiya. Amma dai akwai kira'a kan kaga kuma kira'a ba za a kira a koshi ba, ko ba za a yi kira'a a koshi ba, zai mata rubutu ta sha kuma ta kwanta ba, ta daina jin yunwa, ko ya bata wasu ayoyi ya tofa mata a ruwa, suna maganin yunwa ko? Amma ce yawun alarammomi da suke haɗewa yana hana yunwa ko? Kana tilawa, yawun da kake haɗewa ba za ka ji yunwa ba, haka ne? Wani za ka wuni saboda yawun da kake haɗewa na ayoyin da kake haɗewa ba a jin yunwa, haka ne? Ko dai a haɗa da abinci. So in mutum ya zo neman auren yarka, tambaya me sana'arsa ba laifi ba ne. Kar ka aurar da yarka a wanda ba zai iya riƙe ta ba. Ya je kawai yana saka riga mai kyau, ya zo shi ya ƙarya a yarinya, shikenan sai an yi aure wata ɗaya wata biyu abu ya gagara. Ce to yana sana'a ko? E, ba ce sai ɗan albashi ba, ba ce sai mai kuɗi ba, amma dai wanda yake da hanya da zai iya riƙe aure. E, ba yadda a musulunci wanda ba shi da yanda zai riƙe mata, ba ka da yadda za ka riƙe mata, ba imani ba ne ka yi alkafura kawai ka yi aure. Har hadisi ake jawowa na ƙarya, wai mutum talauci ma ya masa katutu kawai ya aure, wai aure yana kawo arziki. In ma kai ɗaya baka girgije baka ƙara, in kai biyu baka ji daidai baka ƙara, wai har kai huɗu. Shiga a haka. Wannan hadisi ai da kaji ka san bai zauna ba. Saboda haka kar ka yadda ka shiga aure baka shirya ba, domin cewa aka yi wa man lam yastati fa alaihi bisawm. Manzo Allah ya ce wanda yake da hanya na yin aure yayi, wanda ba shi da shi ya azumi. Ba ce kawai haka ya dogara ga Allah ba.
Dan akwai wanda shi kawai zai ce ya dogara da Allah kawai zai auren nan. Ai duk bakin da Allah yanka, shi ma hadisin Hausawa ne. Allah ba zai ba hana bakin salati abin da zai ci ba. To mutum nawa su ba su ci komai ba. Ka fita ka yi sana'a. Yawa, in ka je ne, in mutum ya zo neman aure, ka tambaya me sana'arsa. In yana ɗan yin dai wani abu dai da an san zai iya bata abin da za ta ci, walillahi alhamdu. Manzon Allah ya ce wa Fatima kar ta auri wannan mutumin saboda talaka ne, ba shi da ko sisi, Muawiya. Kaga nan ai bata shi yayi, amma saboda maslaha. Ba a so ka bata mutum, kana faɗan cewa wani da kake gani dubban kaman da yake nan ƙaryar banza ne, da bazarwa ne yake rawa. Kaga riga ma wani ne ɗinka ma, kaga wannan cin naman sa kake. Tunda kai ba ka kai ɗinka masa ba, ba a saka ka faɗan aibi a mutane ko aibanta su ko kaza ba. Cin ya wuce ya ɗan yi gayen sa, ka ce kada ka ga yana ta wani abu nan fa, duk ƙaryar banza ne, mu mun sani. Wannan ka ci naman sa. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Jaham kuma ɗaya daga cikin zaurawankin nan, shi ma karki aure shi, fala yadau asahu an atiqihi, mutum ne mai dukan mata ko mai yawan tafiye-tafiye, duk an fassara. In mutum mai yawo ne, kar ka aura masa yarka. Akwai matsala ka aura wa yarka a mutum mai yawo wanda baya zama. Manzo Allah ya discouraging kar ta auri mai yawo, mutumin da kullun jakarsa tana rataye anan. Yau yana hanyar garin kaza, gobe in ya tafi sai an yi wata ɗaya ma ba gan shi ba. Sai ya ce to ai bai hana ta abinci ba. Matarka tana da haƙƙin ka zauna da ita. In wani gari kake so ka rayu, to ka ɗauke ta ku tafi. Amma ba a tafiya kawai ka auri yarinya ka batta, ka ci ka tafi, ka sa gaban ka gabar, ka tafi Gongola ko ka tafi abu nan Nasarawa State. Kawai ka yi zaman ka a can. Sai ka ce ai kana aiko mata abinci. So abun ya wuce maganar kana bata abinci ko kana kaza, tana buƙatan kulawa na mijinta da kusancin mijinta. Saboda haka, saboda mai yawo ne, manzo Allah ya ce shi ma ki fita harkarsa. Amma Usama kam mutumin kirki ne, ba shi da laifi, ki aure shi. In kihi Usama. To kaga manzo Allah sallama ya faɗa mata halayen waɗancan mutanen tunda wani muhalli ake. Ba cin naman su ba, ya faɗa ne saboda maslaha. So babu laifi a babin aure ko idan wani mutum zai yi wani mu'amala da wani mutum ya tambaye ka me halinsa, saboda za mu yi kasuwanci da shi, ina so na san mutum ne mai amana ko yaya, ko yana da rashin kirki ko kaza akan dukiya. To duk sai a zayyana wa mutum a ce to ga halinsa, ga halinsa. Amma haka kawai, haka kawai ba a zuwa ana. Sannan kuma wanda ya zalunce ka babu laifi. In mutum ya zalunce ka, kai ka faɗi laifinsa ko kana aibanta shi, tun ya zo ka ce azzalumin banza, ka gan shi kamar mutumin kirki, macuci. Ka san mutum ya dan ma wani abu, ya dan gurje ka, to in kana dan faɗan zaka dan ji sauƙi. Kaga la yuhibbu Allahu al-jahra kenan bisu'i min al-qawli illa man zulim. Ba a faɗan laifin mutum da zagin mutum da aibanta shi, sai dai in zaluntan ka yi. To wannan kuma duk inda ya wuce ka ce ba zan yafe wa ne ba, basharranci, ka gan shi nan a haka a riga kan kamar kaza, mutumin banza ne. To wannan kana faɗa wa abokinka, kana labari dan ka samu sassauci a zuciyarka, babu laifi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Allah yake cewa yanzu ɗayan ku zai so a ce yana cin naman ɗan uwansa da ya mutu? Yanzu a ce wannan gawa ce ta musulmi, zaka so a ce yanzu kana ciran namansa kana ci? Fakarihtumu, kuna kyamar wannan. Ba wanda zai so a ce a saka gawar wani a gabansa ya sa naman ya cinye a gabansa, a soya masa naman wani ya cinye. Ai mutum zai girmama haka ko zai kyamaci wannan. To haka kuma ya kamata ka kyamaci cin naman mutum musulmi, kana aibanta shi, kana faɗan laifukansa duk inda ka zauna, kana yadda ka san kai an aiko ka nema kawai ka zama mai kula da rayuwar wannan, ko Allah ya wakilta kai ne mai kula masa da wannan mutumin. Ba wani wanda aka wakilta ka ka lura da me yake yi. Eh, ka ji da naka, ka bar wani shi ma da nasa. So mummunan abu ne cin naman mutane, abun kyama ne a ce kana musulmi kana cin naman mutane. Wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce inna Allaha tawwabur rahim.
Allah ya ce ku kiyaye dokokin Allah. Allah mai karɓan tuba ne, sannan Allah mai rahama ne. So magabata sun yi maganganu da yawa da yake nuna haramci da kuma abunan munin cin naman mutane. Kana gulma, kana bibiyan mutane, kana maganganu kullum akan mutane. Umar Ibn al-Khattab yake cewa alaikum bi dhikrillah, ya ce ina horon ku da ambaton Allah. Kullum bakinka ya zamo danye yake, harshenka danye ne, kar ya bushe wajen ambaton Allah. In an zauna a majalisa kana subhanallah, alhamdulillah, wala ba ka ɗauko wani counter ba, ba ka ɗauko wani carbi ba, wani ma wani riya ma ya shige ka. Shi ambaton Allah kana kwance kana yi, kana tafiya kana yi, ba sai ka ƙirga ba. Abdullahi dan Abbas ya ce, dan Mas'ud ya ce, a wani da ya gani ya tara tsakuwa yana zikiri, he yana kirgawa, yanzu yayi dubu kaza, yayi ƙwaya 100 kaza. Sai ce masa, kana zaton Allah zai kware ka ne wajen baka lada in ka ƙirga? Dama kana ƙirgawa ne kar ka zo a zo wajen baka lada a ce kaza kai kuma kaza kai. Ce to Allah ai ba zai ha'ince ka ba, ba zai rage maka lada ba. Kuma Allah shi yana kirgawa, ya san adadin abin da kai. Baka bukatan sai ka dirga keke da keke. Kawai addu'o'in da ake ƙirga su ko zikirorin da ake ƙirga su su ne na bayan sallah da inda dai shari'a ta ce a ƙirga ayi guda kaza, to nan babu laifi ka ƙirga su. Amma inda ba a ce ka ƙirga ba, kawai kai ta yi. Inda aka ce ka ƙirga sau uku ake yi, to kai sau uku. Nan kuma ba a ƙarawa, ya zama bid'a in ka ƙara akan adadin da. So ba abun da yake kawo mutum arziki, ya kawo mutum ya tara lada ya wuce duk wani mai aikin alheri, na sadaka ne, na menene, salloli, mai yawan azumi, duk wannan in kana so ka wuce mutum, ka zamo kana cikin al-mufarritun, al-mufritun, ka zamo kana cikin waɗanda suka yi fintinkau a mutane, to ka zamo mai yawan ambaton Allah kullum. He aji kana astaghfirullah, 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 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To wannan shine abun da ya kamata kullum ka doge wajen yi, domin lada ake ta rubuta maka. Duk lokacin da kake ambaton Allah, lada ake rubuta ma. Kuma ita ce ibadan da tafi kowace ibada sauƙi, ba ta buƙatan wani aiki. Kana kwance ma kana yanzu mutum ya kwanta ya ce yana ta tunani, wallahi kasa bacci, wajen awansa guda yana ta juyi, sai ka fara ambaton Allah har bacci ya ɗauke ka. In kana tafiya ko kana wani aiki da baya buƙatan dole sai ka nitsu, kamar kana wanki ko wani abu ko guga, kana yi kana ambaton Allah. Kullum duk inda kake ka zama zakiru. Ba wai ka daura carbi kana gudu kana ihu a unguwarku shine zakiru ba. Kai kullum a cikin ambaton Allah gani. Akwai wani ya ɗauke ni a keke napep a Kano. To sai na ga takarda a lankaye, fefa haka, ya rubuta wasu ayoyi kamar rabin shafi ɗaya. Sai na ga ya saka a gaban ta ciki dai haka a gurin madubi. Muna tafiya da shi har muka je inda za mu je, yana ta maimaita ayoyin, yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa. Ba wai yana yi da ƙarfi ba ne, yana da yin abunsa dai, shi dai yana hidimarsa kawai. Ina zan kai ka? Kun gama? Eh, ciniki, to 200, eh, to hau. Kai ci gaba da uzurinsa. Yana ta karatu, yana ta karatun Qur'ani. Shikenan sai na tambaye shi da ya je zai sauke ni, sai yake ce min wallahi da wannan shi in ya fito da safe har yamma har dare yana wannan sana'ar. Ya ce to sai ya ga akan ɓata lokacinsa da yake yi, bari ya haɗa abu biyu: yana sana'arsa kuma yana ta karatun ƙur'aninsa. Ya ce min to yanzu na haddace izu 15, kuma wallahi kullum iya time ɗin karatu na ina tafiya ina ɗan yin nan, a haka zan haddace, a haka nake haddace abin da zan je in na koma gida in karanta, sai a ƙara min wani. Ya ce a haka yanzu nake hadda na yana izu 15. To kai kuma ka zauna, duk inda ka zauna taɗin wani kawai ka iya. Baka iya kai ka taimaki kanka ba, kai zikirori. In ka tafi wajen aikinka kana zaune, to kai ta zikiri ko karatun Qur'ani. Ba ka zauna kawai haka har mutum wai musulmi ka je na cewa shi yau ɗin nan ma shi tun da safe ma ya rasa ma abin da zai yi. Ga abin da zaka yi ta ambaton Allah. Musulmi baya zama ya rasa abin da zai yi. Abdullahi abunan Umar Ibn al-Khattab ya ce alaikum bi dhikrillah, Kullum ka zamo kana ambaton Allah, fa innahu shifa'un, domin ambaton Allah magani ne. Ka warke daga kowace matsala in ka zama mai ambaton Allah. Wa iyyakum wa dhikran nas, ya ce ina muku hani kuma ina muku hani da ambaton mutane. Maimakon ka ambaci Allah, kai abin da ka iya shine ambaton mutane. Da an zauna ka ce wane kaza, wane kaza, ka ba da labarin wancan, ka yi maganan wancan, ka yi maganan wancan. Kar ka zamo ka damu da al'amarin wasu mutane, ka faɗi magana akan wannan, ka faɗi magana akan wannan. Fa innahu da'un, ce shi kuma wannan cuta ne, baka da lafiya. In ka zamo kai kullum kawai in an je majalisa sai dai ka ɗauko maganan wannan, ɗauko maganan wannan, ɗauko maganan, kawai shikenan aikinka. Duk wanda ya wuce ka yi faɗi wani abu a kansa. Duk wanda ya wuce ka yi labarin APC, ka yi labarin PDP, ka yi labarin, ina ruwanka da su? Ka yi labarin waccan siyasa, ka yi labarin wancan hargowa, duk abin da bai shafe ka ba. Duk abin da kake faɗa rubutawa ake yi. A ka cika littafinka da abubuwa na alkhairi mana. So kar ka zamo mai ambaton mutane. Kuma in ka ga mutum ya ambaci mutum sau 10, to da wahala ya ambace shi sau ɗaya da alheri. Duk masu wannan da wahala ka ji sun faɗi alkhairin mutumin ko sun faɗi alkhairin wani. Dai kawai su ta faɗan sharrin mutane, suna cin naman su. Sannan Abdullahi dan Abbas ya ce, idza aratta an tadhkura uyuba sahibika, duk lokacin da ka so ka faɗi laifin wani, kana zaune sai ka ji kawai ya kamata ka ba da labarin wani ko ka faɗi laifinsa, ya ce fadhkuru uyubaka, ka tuna da naka laifin. Su ne suke da muhimmanci. Kai kana duba menene laifinka a tsakaninka da Ubangiji. In mutum yana laifi ne tsakaninsa da matarsa, wani yana wani abun da bai kamata ba, kai sai ka duba ya tsakaninka kai da iyalin naka. Kai ma yanzu idan da za a tambayi matarka watakila, sai ka je ka samu matarka ka ce, da Allah wance, me nake miki ba kya jin daɗi ne? To kaga kai mai hankali kenan. Eh, ba wai labarin wane matarsa shi da matarsa, ina ruwanka? Ce wance, da Allah ina so ki gaya min menene nake miki wanda ba kya so. Ana zaune lafiya ba, ba wai kun yi faɗa ba. Kana tambaya, ce da Allah ina miki wani laifi ki gaya mu, zan gyara. Ce to ni ai laifi matsala na da kai gaskiya baka dawowa da wuri in ka fita. Eh, baka dawowa da wuri. Matsala na da kai, ni na fi so daga ni sai kai mu zauna, kar ka yi maganan ƙarin aure. Eh, shine kawai matsala na da kai. Kaga sai ka haƙura ku zauna ku kaɗai. Ko kana tambayar iyalinka menene matsalolinsu da kai, kai me matsalarka? In a wajen aiki ne, kana tambayan abokanan aikinka, da Allah wane menene kake gani tattare da ni wanda ya kamata in gyara? Wannan shine mai muhimmanci. Ce da Allah amana, in na yi wani abu da kake ga ya kauce, da Allah ka gaya mu. In an ɗauke ka aiki kuna tare da mutane, ce da Allah duran da kuka ga na yi wani abu mummuna ku tunatar da ni. Eh. Ko kuma ka zauna da su musamman ka ce da Allah wane gaya mun ni me, ya ce eh gaskiya ka ji tsoron Allah wane a aiki fa akwai abu kaza da kake wanda ya saba dokan aiki, ka gyara. Ya ce to na gode. To wannan shine kana zaka na improving. Eh, kai kana sanin, kana ƙoƙarin sanin laifukanka, wanda ka sani ka gyara, wanda baka sani ba ka binciki mutane su gaya ba. Tambayi makwabtanka, Allah wane in akwai abun da nake maka a matsayin makwabci, wani ɗabi'a wanda bai kamata ba ka gaya mu. Eh. So kar kana ambaton aibukan mutane, naka aibubukan ya kamata ka lura da su. Haka Al-Hasan al-Basri, sayyidu tabi'in, wata rana sai wani mutum ya same shi yake cewa tabuni, an ce kana cin nama na, kana raɗa ta, an gaya mun kana gulma a kaina. Eh. Sai ya ce ma balaga qadruka an uhakkimaka ala fi hasanati. Ya ce wani ai darajarka bata kai, matsayinka a wajena bai kai na ɗauki ladana in baka ba. Eh, ya ce ai na yi gulmanka, ɗaukan ladana na yi na baka. Ya ce to matsayinka ne a wajena bai kai haka ba. Duk wanda kake gulmansa to ka yadda za ka iya ɗaukan albashinka ne ka bashi. Eh, to ladanka kake ɗauka ka bashi. Eh, wanda in albashinka ne kana ruwan ka bashi, kuma kana ba za ka ɗau kuɗinka ka bashi ba, amma kana ɗaukan ladanka. Azumi mai wahalan nan yanzu yadda kai kwana 29 wataƙila a wani kaiwa. Eh, duk wanda kake cin naman sa za a bashi ayyukanka ya zaɓi wanda yake so ya ɗauka yi gaba. Haka abunan Al-Hasan al-Basri din yake cewa law kuntu mughtaban ahadan laktabtu walidayya. Yace ni in dai zan yi gulman wani, a ce zan na cin naman wasu, ya ce to mutum biyu ne zan iya gulman su a duniya.
Su ne uwata da ubana. Ce zan iya gulman babana, zan iya gulman mamana, waɗannan zan iya cin naman su, in je ina faɗan laifin su, amma wani kan ba zan iya ba. Saboda me? Yace su ne kaɗai suka cancanci in iya ɗaukar lada da an ba su. Saboda in kai gulman mutum, ladanka kake ba shi kyauta, kana ɗiban sallanka da azuminka, su sallan asuba a sanyin da ka zo kai duk ladan ya ɗiba a bashi. Yace to sai yi gulman uwata, kaga ita in an bata ladana ma ba laifi, kai ko babana. Amma wani mutum haka kawai kai ta gulmansa, kana ɗaukar ladanka kana bashi, kana ta aikin banza, ashe a wasu kake aikin. Yanzu ko albashinka ne aka ce za a ma deduction in ka yi gulma wani, ai ka tsakaita ko? To balle ladanka, ayyukanka da kake shan wahala, ayyukan ibada kana yi, to su za a dinka ɗiba ana ba wa mutane. Wani malami yake cewa idan ba za ka iya abubuwa guda uku ba, to kai ƙoƙari kai waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, in da'ufta anil khairi, in har ba za ka iya aikata aikin alheri ba, fa amsik ani sharri, to kar kai aikin sharri. Ya zama ka zauna ba kai komi ba, ce da wani tashi mu tafi kallo, ya ce yanzu ana tafsiri ban je ba, ana kaza ban je ba, yanzu in tafi gidan ƙwallo, to gwaran kwanta ne bacci. To kana da hankali. Amma kai ana wani abu na alheri kai baka yi ba, kuma ka shiga lokacin ka du kana wani abu na sharri, kaga baka san me kake yi ba. Eh, gwara ka zauna baka yi komi ba, sai wani zo mu shiga gari, to yanzu dan tafi yawon banza, dan zauna yi karatun Qur'ani, to gwaran yi bacci, tunda ba zan yi karatun Qur'ani ba, ni ba zan yi je wa'azi ba, ba zan zauna na yi abun kirki ba, to akan na fita gararan ba da sharholiya ko na ɗauko wani abu ina kalla mummuna, gwara na yi bacci. In kai bacci a wa kai wa laifi? Wa in kunta la tastati'u an tanfa'a an-nas fa amsik anhum darrak. Idan ba za ka iya amfanar da mutane ba kuma, abu na biyu, in dai ba za ka iya taimakon mutane ba, to kar ka cutar da su. Mutumin da baka taimake shi ba, baka bashi ya ci ba, baka bashi ya sha ba, baka san wahalar rayuwarsa ba, kuma kana ƙoƙarin kuma ka jawo masa wani sharri, ka jawo masa wani nauyi, ka jawo masa wani masifa. In dai har baka taimaki mutum ba, to kar ka ci kafansa kuma, kar kuma ka cutar da shi. Ka yi ƙoƙari ka amfanar da mutum, a ce taimakonsa ka yi. In wannan bai samu ba, to ya zamo baka taimake shi ba, baka kuma cuce shi ba. Mutum ya zo ya ce da Allah wani aiki nake so ka sama mu, kana da hanyar da zaka sama masa, sama masa. Ko ba ce dole ba, kaga kai ba za ka sama masa ba, sai wani sai ka ce ba ka, sai wani ya ce zai sama mar, sai ka je ka ce wannan wanda ya kawo ma takardunsa na kar ka sama masa aiki, in iskan yaro ka rabu da shi. A haba, kai ba za ka yi ba kuma ka hana wani. Ka san wani shi baya so a yi abu na alheri, shi ba zai yi ba amma kar wani ma ya yi, ya ce kar ka masa. In har kai ba za ka iya taimakon wani ba, to kar ka cutar da shi. Wa in kunta la tastati'u an tasuma, idan ya zamo kai ba za ka iya yin azumi ba, kana azumi na nafila, yau kai azumi gobe ka sha, kai ta samun lada. Kai ya zama rago ne iri na, ba za ka iya azumi ba, sai ya wata Ramadana, sai baɗi kuma. To fala ta'kul luhuman nas, ko baka zamo mai ibadan azumi ba, to ga wani azumi mai sauƙi, kar kana cin naman mutane. Eh, dama mai azumi kan baya cin nama. Duk wanda ya ɗauki azumi yayi ƙarya, azumin sa ya karye. Eh, amma ba a ce ka ci tuwo ba fa, cikin da ya karye bari in ci tuwo. Kai azumin amma kai dako na aikin banza, baka da lada. Duk wanda yake azumi yake cin naman mutane, ba shi da azumi. Eh, in ka ɗau azumi to ranan haka an zo ana maganan wani, karkai karkai. Abu guda biyu da za mu rufe da shi duk da lokaci ya ja. Na farko shine, idan ana cin naman wani mutum, kai ba kai kace cin naman sa din ba, ana zaune a majalisa ana aibanta wani, ana zaune wani ya wuce ana cin namansa, an kafa hiran wani ana ta faɗan sharri a kansa, ana cin namansa, an gauraya, an zuba magi ana ci. To ya za ka yi? Imamun Nawawi ya ce yanbaghi liman sami'a ghibata muslimin, wajibi ne idan mutum ya ji ana raɗa ana cin naman wani, an ya ruddaha, ya taka birki ya kuma kare mutum musulmin da baya nan. Idan aka sa tasha aka kamo tashar wani, to kai tsaya tsayin daka ka kare shi, ka ce ƙarya ne wannan maganar, ƙarya ne, kuma abin da kuka faɗa ba haka ba ne. Sannan kuma a ku sani cewa cin namansa da kuke yi haramun ne, kaza ne, kaza ne, saboda haka ku daina, ka hana, kuma ka ba wa mutum defense, ce mu ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi, mutumin kirki ne.
Yanzu wanda zai naɗe ma maganan ya kawo ma, ya ƙunso ya kawo ma, ya fa yanke iya inda shi fa baka ji nasa ba. E lokacin da ake zagin ka, sai wani ya zo yake ce ma wane ai jiya wallahi su wane da su wane suka zauna, shi ma fa ya tofa, ba zai faɗa ma nasa ba ne. In ka samu sauran za su ce to ai shi kawo maganar ma, wataƙila sai ya kawo maka. So ba a so dan an yi gulman mutum a wani waje ka zo ka gaya masa, ka ce wane sun ce kaza akan ka, wane sun ce kaza. A wajen ne za ka nuna cewa kana ƙaunarsa, sai ka tashi ka hana. Wa yasjuru qailaha. Kai tsawa a duk wanda ya kawo gulman, ka hana shi kuma ka tsawatar masa. Idan mutum ya kama za ka iya hana shi, ka hana shi da baki bai daina ma, ka kwaɗa marmari, ka ce ba na ce kai shiru ba. In kana da iko fa kenan, ko da harshenka ko da hannunka, duk hanyar da zaka bi ka hana wannan gulman, ka ce baka yadda a zo ana cin naman mutane a gidanka ba. Saboda haka wani in kana gulmani kar ka sake zuwa guri da nake, ni ba na son haka, ba haka mu ba haka muke ba. So wannan yana zama wajibi akan kowane musulmi da aka ambata, aka aibanta, ake faɗan sharrinsa. Wajibi ne kai a matsayinka na musulmi, ba wai kai participating ba, wajibi ne ka hana. Last option shine in baka da ikon hanawa ko maganar ka bata yi tasiri ba, ya ce a daina, ka ce dalla ka rufe mana baki, kai me ka sani ko ina ruwanka, baka da ƙarfi da zaka hana, to ka bar wajen. Labari ya same ni cewa da aka zo ana gulmana ka hana, da ba hannu ba ka tafi, to wani hin ji daɗi. Amma ka zauna an gama da kai, an sharo mun, an suɗe, sai ka zo kuma kana gaya min cewa ai wane da wane sun yi gulmanka, sun ce kaza, sun ce kaza. A'a. So wannan kowane musulmi ka kare masa, amma musamman mutum biyu suna da haƙƙi na musamman. Mutum biyu suna da haƙƙi na musamman, ana aibanta su ka tare musu. Na farko malaminka, na biyu iyayenka. In aka zo ana attacking ɗin wanda malaminka ne da ya karantar da kai ko yake karantar da kai, to wannan no go area ne. Kar ka yadda ka ɗaga ƙafa ana aibanta malaminka ko ana cin namansa baka dakatar ba. Haka iyayenka, kar ka bari a zauna ana cin mutuncinsu, ana cin namansu kuma baka tare musu ba. Wannan kam inda yadda ƙarfinka ya ƙare. Amma kowane musulmi, kar ka bari ana cin naman ɗan uwanka musulmi, kawai ka zuba ido ko ka yi dariya, shikenan kuma sai ka je ka gaya masa, ka ce ai suwane da suwane suna cin naman ka, suna aibanta ka, sun ce kaza ba su ce kaza ba. So a taƙaice waɗannan ayyuka guda uku, wannan ayar tana nusar da mu, tana nuna mana haramcin waɗannan abubuwa da muninsu. Na farko shine muna da zato a mutane. Na biyu shine bincike akan halayen mutane, tajassusi. Tajassusi, kana binciken halayen mutane da gano laifukansu. Wannan shi ma Qur'ani yayi hani a kansa. Abu na uku shine cin naman mutane, laifukan mutane da ka sani kana faɗa, kana yaɗawa, duk inda ka zauna kana ambaton mutane, kana faɗan laifukansu. Kai kawai iya abin da ka iya kenan, ka zauna ka faɗi laifin wane, ka faɗi. In ka gama mu ce to kai gaya mana naka, ko kai baka da laifi. Maimakon haka kai kana binciken naka laifin, kana ƙoƙarin gano naka laifin dan ka gyara laifukan mutane, yi musu nasiha, yi musu addu'a, amma babu buƙatar kana yaɗa laifukan mutane. Ka je can ka yi maganan wane, ka je can ka yi maganan wane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ina tambaya akan malam bincike, kace bincike haramun ne. In yanzu mutum zai yi aure ma, ya halatta mutum ya yi bincike ko haramun ne? Ka binciki.
Idan maganan da muka yi na bincike shine tsakanin mata da miji, ba kafin a yi aure ba. Kai da matarka a zamantakewa, a tsari na zamantakewa na musulunci, so ake yi kowa ya aminta da kowa, kowa ya yarda da kowa. Kar kana binciken matarka haka ba gaira ba dalili, ita ma kar tana binciken ka ba gaira ba dalili. Ta ce babanku ku je ku dubo min da daddaren nan da ya sa shadda ya fita ina zai je, sai a biyo yara sai su biyo ka, ko ta ba wa direba tana ta ce ina maka bincike direbanka, ina kuka je, sai ta ba shi kuɗi, sai ta ce ya gaya mata me ake yi. So wannan yana cikin tajassus mummuna, kana bibiyan abin da mutum yake yi. Amma a babin aure da ko za ka yi mu'amala ta kasuwa da wani mutum, Kamar yadda muka ce, babu laifi ka yi bincike, kuma babu laifi duk wanda ya gaya maka laifin wanda za ka aura ko ya gaya maka laifin wanda za ku yi alaƙa ta kasuwanci, ya ce to wane yana da ɗabi'a kaza. Ai shi yasa muka ce wannan matar da ta je, Fatima bintu Qais, ta tambayi manzon Allah sallama shawara, ta ce za ta yi aure, akwai masu neman ta mutum uku. Manzon Allah sai ya ƙirga dalla dalla halayen waɗannan mutane uku, kuma ya faɗi laifukan guda biyu daga ciki, ce kar ta aure su saboda suna da matsala iri kaza. Kaga dama ta je ne don ta ji halayensu, kuma aka ta yi bincike, kuma aka gaya mata halayensu. So babu laifi in kana neman aure ka samu wasu mutanen kirki masu amana, ka tambaye su me suka sani akan wance, sai ya wance mutumiyar kirki ce. Sai ka samu shaida. In kana shaida irin wannan gurin, ana ɗaukan mutum uku ne, ana ɗaukan mutum uku. Abin da yasa ka ɗauki mutum uku saboda tarjihi. Idan ka samu mutum ɗaya, akwai yiwuwan amsarsa ta zama akwai bias, wataƙila ya rufe ma wani abu saboda wani dalili. Akwai yiwuwan kuma idan mutum biyu ne, ɗaya ya ce ka aura, ɗaya ce kar ka aura. To kaga nawa za ka ɗauka, nawa za ka aje? To sai aka samu mutum uku. To kaga in biyu suka ce ka bari, sai ka bari. In biyu suka ce ka yi, sai ka yi. So sai ka shawarci akalla mutane uku, amma masu hankali, mutanen kirki, tambaye su. Idan aka ba da shaida mai kyau sai ka yi, idan kuma ba a ba da shaida mai kyau ba, sai ka haƙura. Ana yin shawara, amma kuma ba ce dole ka ɗauki shawara ba. Ka yi shawara, an gama shawaran kuma duk su ukun suka haɗu suka yi ittifaki cewa kar ka aure ta, kawo musu kati, sai to kun bani shawara dai, amma dai zan gwada. Shawara ai shi ba ya ce wala duk na ji shawaran ku, Allah ya saka muku da alheri. Saboda dama mu yanzu mutum yana neman shawara ne abin da ya yanke hukunci. Shi kuma shawara ana so ka yi ne kafin ka yanke hukunci. Da ka yanke hukunci, sai ka zo kana neman shawara, kuma kai kake faɗa wa mutumin ma shawaran amsar kafin, sai ka ce an dai ce mutumiyar kirki ne kan wallahi kaza, amma kai me kake gani bayan ka riga ka nuna inda ka dosa ai, ko ka nuna ka riga ka karkata. Wanda aka nemi shawaransa kuma almustasharu mutaman. Duk wanda aka nemi shawaransa ba a yi wa mutum rufa rufa, ya tafi ka ce wallahi ban gaya masa ba ne kawai. A'a, amana ne tsakaninka da shi har a wajen Allah. In mutum ya tambaye ka za mu yi mu'amala da wane, me ka sani a kansa? In sharri ne faɗi, in alkhairi ne faɗi. In mutum ya tambaye ka, amma ba ce dole ka yi tafsili ba. Kuma tafsili shine idan aka tambaye ka akan ɗabi'ar wata da kake nema aure, kana iya cewa kawai ina ba da shawaran kar ka neme ta saboda wasu ɗabi'u, akwai wasu dalilai. Ba sai ka ce to gashi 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 ka ta kirgo laifukan tan ba, cewa ne shawara kake son baka, kar ka aure ta. In kana so ka faɗi laifi, fine. In kuma kana so sai ka rufa, sai ka ce to kawai kar ka aure shi. In ba shi ya buƙaci dole yana so ya ji laifukan ba, sai ka bar shi haka, ce gaskiya dai kawai a taƙaice kar ka aure ta, bata dace da kai ba. Wannan shine dattako. Kar ka ce to uwarta dama yarinya dai tukun ta taɓa cikin shege sau uku, an zubar, ta yi kaza, ta yi kaza, da zaman kanta ma take, da kaza, da kaza. Kawai ka ce kawai ba kawai ka yi haƙuri, kar ka nema, ka bar shi a haka. Dan wani lokaci kuma in mutum bai mai da hankali ba, abin da za kar ka gina abu akan jita-jita, ka zo a ritsa ka, kuma sai an zo ana neman shawara sai ka ƙirƙirgo abubuwa. In an zo an faɗa wa mutumin ya kai ƙaranka ko ya ce bai yadda ba, ina shaida, sai ka zo ka kasa tabbatarwa. Abin da ka sani, in baka sani ba ka ce to zan bincika maka, ko kuma ban sani ba ka tambayi wani, ko ka samu wani ina ga shine suke makwabta ko wani abu. Amma kar ka ce dole he ka ta kallafa wa kanka, ya ce ya halin wani, ka ce sai ka je ka ja gut kuma ba haka ba ne, ko ka soke kuma ba haka ba ne. Mutumin da baka yi mu'amala da shi ba, kar ka ba da shaida a kansa. Yanzu ni dan ka zo tambaya na akan wata a unguwar nan, ni ba wanda na sani zan baka halinta, ban san kowa ba, sai dai yan gidanmu ne ko makwabtanmu. Amma sai ka zo ka samu wani a nan, wani yana neman aure, sai aka zo tambayan wani. To ni ina gurin da aka zo tambayansa, me ka sani akan wane? Ya ce kai, wannan ai fita sha'aninsa kawai, baya sana'a, ya je ya zauna kawai a Gombe, yana kawai yawace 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 yawacensa kaza kaza, yana bin 'ya'yan manya kaza kaza. To shi wanda ake magana a kansa bai taɓa zuwa Gombe ba ma. Shi wanda yake magana bai san shi ba, amma ba zai ce bai sani ba.
Ko ya ce zai bincika, sai ya zo ta ba da labari. An tambaye ni Musa, iya abin da na sani ce muna sallah tare, ko gidansu ban sani ba, ban san me yake yi ba, ni dai kawai muna sallah tare. Ko banda wannan me na sani ce kuma an ce mu yayi, ya ce mu yayi makaranta a Gadau. Sai in tsaya a nan, ka tsaya akan iya abin da ka sani. Amma yanzu sai ka ce zaka ba da, zaka yi assessing, ka ba da labarin, ce a'a, yaron mai dan yana da matsala. To me matsalar sa? Ni ban sani ba. Me kirkin sa ma ban sani ba, ni dai na san muna sallah da shi, shikenan abin da na sani. So ka faɗi, wa idza qultum fa'dilu, za ka yi adalci. So neman aure ko za ka kai wata mu'amala da mutum, ka yi bincike a kansa a gurin wanda suka san shi, babu laifi. Sayyidina Umar zai naɗa wani a matsayin gwamna na wani gari lokacin yana khalifa. Sai ya ce yana so ya yi bincike akan mutumin, yana so ya san waye shi. Saboda haka a kawo masa wanda za su ba da shaida akan mutumin, wanda za su ba da recommendation cewa a ɗauke shi mai amana ne. Sai wasu mutum biyu suka zo suka ba da shaida, a ai mutumin kirki ne, ai kaza kaza. Sai Umar ya ce, kai me alaƙar ka da shi? Ce babu. Kai fa? Ya ce kai makwabcinsa ne? Ya ce a'a. Ya ce ka taɓa mu'amala ta kuɗi da shi kuka wanye lafiya, ko kun yi wata mu'amala na kuɗi da shi? Ya ce a'a. Ya ce kun taɓa tafiya tare, kuka yi tafiya kuka je kuka dawo? Dan a nan halin mutum yana fitowa a wurare guda uku nan. In mutum kuna gaisawa ne a cikin gari, ba za ka san halinsa ba, sai ran da kuka zo kuka yi maƙwabtaka sai ka gane halinsa. Ko ran da tafiya ta haɗa ku, in mai kirki ne sai ka ga da ya ga wata mai aura, ke kawo mana, sai ce ban na 200, sa'a wannan ma na 200. Aga mutumin kirki. Wal jari dhil qurba wal jari junubi, alaman nagarta. In an je wani waje an sauka, sai ka ga a tafiya dai halin mutum yana fitowa. Halin mutum duk zai fito, da in mai son kai ne, in mai kirki ne, duk zaka gane. Sannan kuma he mu'amala ta kuɗi ta haɗa ku da mutum, kana ganin sa alaran ma ne maya maya, gashi nan ga karatu ga komai, he ka bashi ajiyan kuɗi he cinye, kaga zero. Ce ana zero ne. Amma wannan ka bashi zai ajiye ma. Ka ba wa mutum kuɗi da yan dubu dubu da yan ɗari biyar biyar da yan ɗari ɗari, ran da ka zo karɓa, yanda ka ɗaure su a robali ko a tsumma ko a leda, ya ɗauko ma kayan ko canji bai ɗauka ba, sai ka ce a wannan na gaske ne. Sai suka ce dukansu ba wanda ya taɓa yin tafiya da shi, ba makwabcinsa, sannan ba wanda ya taɓa mu'amala ta kuɗi da shi. Ya ce to ina neman wanda suka san shi ne su ba da shaida. Ku tashi ku tafi, a je a nemo wanda suka san shi. To yanzu wani bai taɓa tafiya da kai ba, shi ba makwabcinka ba ne, bai taɓa wata mu'amala da kai ba, amma ya ce ta wane, ya zauna yana ba da labari dalla dalla a kanka. Ko ba haka ba ne? Duk abin da ya faɗa. So in an tambaye ka akan wani, sai ka yi bincike, in kuma akwai abin da ka sani sai ka faɗa. Wallahu alam. Assalamu alaikum.